Ba za ki hau kujera ba? Nan ma ya isa. Gaba ɗaya ta kasa samun sukuni zamanta a wannan falo saboda Mahafuz. Kamar kin takura, ki saki jikinki, nan kamar gidanku ne. Bata ce komai ba, ya ci gaba da faɗin. Ya sunanki? Sai kuma ta tuna, don haka da sauri ta ce, Islam. Nice name, amma kina da matsalar ido ne? A haka suke, amma dai yanzu in na fita wajen rana ko haske, ba na gani sosai, sai ya riƙa ruwa yana zafi. Mai yasa baki faɗa ba tuntuni? Ni fa ba na son wani abu ya samu bebi na. Don haka ki shirya, gobe zan kai ki ki ga likita, ya ƙarasa maganar yana miƙewa tsaye. Ba na so Jidda ta sani, saboda ba na so ta yi zargin wani abu bayan babu komai. Ina son ta kuma ba na son fushinta. Kai ta gyaɗa, shi kuwa ya wuce abinsa. Jin haka ya saka Hafsa da Maryam saurin fitowa falon. Anti, suka furta suna zaunawa. Ita ma zama ta yi tare da faɗin, har kun ƙarasa? I anti, shiru suka ɗanyi kafin Hafsa ta ce, Anti, don Allah ina so na yi miki tambaya. To Allah ya sa na sani, amma dai kafin nan sai ku fara faɗa min sunanku ko? Ni sunana Hafsat, ita kuma Maryam. Murmushi Amal ta yi tare da faɗin, kun ga yanzu sai kun fi jin daɗin hirar ko? Dukkan su murmushi suka yi, suna zuba a kan rug da ke tsakiyar falo. To ina jin ki Hafsa, wani tambaya ne da ke? Kamar da raɗa ta ce, Anti, don Allah ya kuke da masu gidan nan? Ji ta gabanta ya yi mummunar faɗuwa, me yasa kika min wannan tambayar?
Ba komai anti, kawai dai na ga baki kama da matar ko mijin. Murmushi Amal ta sake yi ta ce, amma dama dole sai an yi kama ne yake kasancewa ‘yan uwa? A anti, amma dai sai kuma ta yi shiru. Maryam ce ta ce, anti, gaskiyar magana mun ji komai kan cikin su da aka saka miki. Jan haka ya saka Amal miƙewa a tsorace, da sauri ta juya tana kallon ko'ina har da leƙe. Tsoronta Allah, tsoronta kar a ce mai gidan ya ji. Sai da ta tabbatar babu kowa sannan ta zauna ta ce, wace magana kuke haka? Ta furta cikin raɗa. Maryam hannu ta saka ta rufe bakinta tare da faɗin, na yi shiru. Ku tashi mu je ɗakina, ta faɗa tare da miƙewa. Su ma binta suka yi a baya har zuwa bedroom ɗinta. Suna shiga suka fara hangama baki suna taɓe-taɓe. Anti, wai nan ne ɗakin ki kamar ɗakin gwamna? Hafsa ta faɗa tana tsaye daga jikin gadon. Har da kayan kallo, gaskiya kin more. Mu ma ɗakin mu akwai kayan kallo da gado, amma dai ba su kai wannan ba. Ko kama ƙafa da shi ba su yi ba. Maryam ta faɗa tana zama a ƙasa. Ganin haka ya saka Amal ma zaman ƙasan. Hafsat ta ƙaraso ta zauna kusa da su ta ce, Anti, gaskiya AC ta yi. Ni fa na san ba ma lallai a gane ni ba idan na koma gida. Murmushi ta sannan ta ce, to na ji, yanzu dai maganar da kuke ta batun ciki ba gaskiya ba ne. Ni matar aure ce kuma ni ƙanwa ce ga Anti Jidda. Na yi aure ba daɗewa mijin ya sake ni. To shi ne anti ta taho da ni nan. Amal ta tsara musu ƙarya. Ni fa da kika ganni nan kunne na shegen ji ne da shi. Anti, amma na ji fa tana cewa idan za ki haihu a miki CS a Najeriya kawai sai ta karɓa ta ce nata ne. Maryam, kunnenki bai ji daidai ba. Anti Jidda yayata ce, uwa ɗaya ba 'yan uwa ba. Kuma da ni da ita duk muna da ciki. Hafsat ta yi caraf ta ce, ni ma fa na yi mamaki wallahi, idan na san a fim ne kaɗai nake ganin an saka ma wani cikin wani. Murmushi Amal ta yi tare da faɗin, to Maryam kin ji, ni ma kuma hakan na sani. To wataƙila kunnuwana ne suka jiye mun ba daidai ba. Ba mamaki, to amma ko dan shi kenan, a'a ki faɗa abin da za ki faɗa mana. Na ji mai gidan nan yana cewa ki shirya ya kai ki asibiti gobe, amma kar ki bari anti ta sani. Amma tun da ya san ke ƙanwar ta ce, me yasa baya so ta sani? Wannan yarinyar anya ba bugun ciki na take ba, Amal ta furta a zuci. Sannan ta ce haka ne, amma ni dai ba zan je ba sai da ita. Don ita na sani kuma ita ce ‘yar uwata, abin da ta ce shi zan yi. Sai lokacin Hafsa ta ce, amma na ga kamar ma tsoronta yake, yanda kika san ita ce matar gidan. Hafsa, ba tsoro ba ne, idan har miji yana son matar shi sosai, to za ki ga kamar yana tsoronta ne. Amma tsantsar so ne ya saka yake gujewa ɓacin ranta. Na san wannan, amma abin da yake ɗaure man kai, yadda take zagin ‘yan uwansa, gaskiya matsayin ƙanwarta ya kamata ki faɗa mata gaskiya. Kin san mun riga ki zuwa Abuja, to a yanda na fahimta suna ɗan samun saɓani da ‘yan uwan shi a dalilinta, kuma tana da baƙin kishi.
Maryam ta yi carab ta ce, "Wallahi ko kallon hi ba ta son a yi. Ni fa ban zata ‘yar uwarta ba ce ke. Da zan ce ki yi soyayya da mijinta." Dafa ƙirji Amal ta sai da ta ji zuciyarta ta harba. Ni haba, ai shi muharrami na ne, ba aure tsakaninmu. Saboda yana auren yayata, wallahi Maryam kamar kin shiga zuciyata. Saboda gaskiya tana neman raba shi da ahalinsa, amma ke ya aka kika sani? Na fa riga ki zuwa Abuja, ta faɗa tana kallon Maryam ɗin. To kin san a wane gari suke da inda suke? Abuja mana, ko ba a nan kuke ba anti? A nan muke, Amal ta furta a sanyaye. Hafsa ta miƙe, kin ga Maryam, tashi mu je mu ɗora girki kafin ta dawo. Na zaina zaginta saboda ta ci darajar anti mai kirki. Murmushi Amal ta yi, Maryam ma ta miƙe tana faɗin, anti yaushe za ki zo ɗakin mu ki gan shi? Zan zo insha Allah, to anti. Suna fita ta bi ƙofar da kallo tare da mamakin surutu irin nasu kamar ba su magana. Lalle matar gidan nan sai da ta shirya. Tana shigowa kai tsaye side ɗin su Maryam ta tafi, knocking ta yi. Maryam ɗin na zaune kan abin sallah, ita kuma Hafsa tana ta bacci abinta. Tana buɗe ƙofar ta ga Jidda a tsaye, "Barka da dawowa Hajiya." Shi ne abin da ta faɗa tare da rusunawa, sai da Jidda ta shigo ta tsaya. Har Hafsa za ta tashi, ta ji ta ce, "Wannan baccin me take yi?" Maryam ta kalli Hafsa ta ce, "Ai ita wannan ba ta gajiya da bacci Hajiya. Wallahi kamar kasa tun ɗazu nake tashinta amma ta ƙi tashi. Ina fatan in mun yi magana ba za ta je mu ba, ko dan zo mu je." Fita ta ita kuma Maryam ta bi ta a baya. Suna fita Hafsa ta buɗe ido, mamaki cike da fuskarta ta ce, "Ai kuwa sai na ga ƙwal uwar daka." A hankali ta miƙe ko takalmi bata saka ba ta bi bayansu daga kwarido wanda zai sada ka da babban falo da kuma kicin, a nan suka tsaya. Don haka ita Hafsa sai ta tsaya daga baya. Anti wallahi sai kin kula kuma sai kin canza taku. Maryam ta furta murya a ƙasa-ƙasa, me ya faru? Na bugi cikinta amma dai bata faɗa min gaskiya ba, amma kuma Hafsa tana ƙoƙarin ta saka Amal ɗin ta fara soyayya da mijinki. Baki Hafsa ta rufe, ita kuma Jidda a kiɗime ta ce, "What? Wallahi gaskiya nake faɗa miki anti. Wai don ta ga yadda zaki, don ta lura kina kishinsa kuma kin mallake shi. Sai dai ita Islam ta tabbatar mana cewa ke ƙanwarta ce." Tabɗijan, Hafsa ce ta faɗi haka. Anti ita Hafsat ta faɗa ne saboda tana jin haushin yadda baki sakin jikinki da mu. Wallahi Islam ta yi hankali, amma duk da haka ji nake ina jin haushin ta ma. Anti amma kuma mijinki ma fa yana da laifi. Da kunne na na ji yana ce mata, ta shirya in kin tafi makaranta zai kai ta asibiti a duba idanuwanta. Mahafuz ɗin, wallahi kuwa. Taɓɗijan. Shikenan Maryam, ki ci gaba da saka min ido a lamuran gidan nan. Ni kuma zan miki kyauta mafi girma. Da gudu-gudu Hafsa ta juya ta koma ɗaki, gabanta na faɗuwa ta kwanta tamkar tana barci. Maryam duk yanda muke da ita ashe munafuka ce, zagon ƙasa take min. Amma ba komai, idan ta san wata bata san wata ba. Maryam na shigowa ta zauna tare da dakawa Hafsa duka. Da Allah ki tashi ki yi sallah. A hankali ta buɗe ido ta ɗan dube ta, haba dan Allah me hakan? Jin an yi knocking ya sa ta tashi ta nufi ƙofar, dama ta san Jidda ce domin ta ji shigowarta cikin gidan. Barka da dawowa anti, ta faɗa tana matsa mata hanya. Shigowa ta yi cike da ƙasaita sannan ta zauna kan kujera ta naɗa ƙafa. Ita ma Amal dawowa ta yi ta zauna gefen gado ta ce, "Amal ya kike?" Kallonta ta jin an ce Amal anti. Sai kuma ta yi shiru ta kalle ta sannan ta ce, "Anti ina lafiya." Haka nake so, amma Amal dama idanuwanki a haka suke ko ciwo ne? Anti a haka suke, ta faɗa tana sauke ƙwayar idanuwan ta ƙasa. Ok, shine abin da ta faɗa sannan ta tashi ta nufi ƙofa. Sai kuma ta juye ta ce, Mahafuz ko yana nan ko ya fita? Anti gaskiya ba ni da masaniya a kai, amma baki gan shi ba? Eh gaskiya ba mu haɗu ba, amma na bar shi a gida fa kuma ba na tunanin ya fita. Kenan baki fita falo ba da kyau. Ban fita ba anti. Da kallon mamaki Jidda ta bi ta sannan ta wuce rai ɓace. Yana ƙoƙarin fita ta shiga bedroom ɗin. Honey na dawo. Sannu da dawowa sweetheart, ya ba ta peck a kumatu. Sai murmushi tana hugging ɗinsa kafin ta cika shi. Za ka fita ne? Ya ce, eh zan ɗan zagaya ne. Oh, ok, ka jira ni na shirya mu fita outing ɗin tare. Ok, ki same ni a falo. Babe ni dai a'a, ka jira ni a nan, ta furta cike da shagwaɓa. Ok to, ki yi sauri zan jira ki.
Ya koma kan gado ya kwanta, ita kuma ta fara ƙoƙarin cire kaya sannan ta faɗa toilet. Washe gari, tana zaune a falo tana kallo ya fito daga bedroom ɗinsu. Zama ya kan kujera sannan ya kalle ta. "Baby, yau ba za ki je school ba?" "Eh, ba zan je ba gaskiya." "Why?" "Kawai yau ina son in huta." "Amma aikin me kike da kike buƙatar hutu?" "Babu, ina dai son hutun ne." "Ok," bai ƙara cewa komai ba. In tafi ka samu damar kai ta asibiti, in har ka ce munafurta ta za ka yi to mu zuba mu gani. Ta furta a zuci sannan ta mayar da kanta ga plasma ɗin. A hankali take sauke takunta har ta fito falon, ita kanta sai da gabanta ya faɗi yadda ta ga Jidda na mata wani kallo. "Barkanku da hutawa, anti." Shi na abin da Amal ta furta a sanye. "Yauwa, ya kike?" Mahafuz ya furta cikin kulawa. Kallon shi Jidda ta yi ta maimaita kalmar "ya kike". Kallon ta yi ya kashe mata ido ɗaya tare da faɗin, "Bebin muna cikin ta, karki manta." Dan murmushi ta yi sannan ta kalli Amal, "Ya naga kin fito? Kin san ni ba na son yawo fa." "Saboda babe, gara ki riƙa zaman ki a ɗaki. Duk abin da kike buƙata akwai landline." "Anti, na fito ne zan ɗan je ko suna da wani abu a kicin in taya su saboda ba daɗi zaman kaɗaicin." A Islam, gaskiya ban yarda ba, mai ciki fa ba a son ta riƙa wahala. Ki koma ki huta please, aunty. "Amal, ba zai yiwu ba, ban ɗauko ki don ki yi wani aiki ba, ki koma ɗakin ki." Cikin tsawa ta yi maganar. Ko shi Mahafuz sai da ya kalle ta don ya ga ta fusata sosai. Miƙewa ta yi da sauri rai a ɓace ta wuce, ita kuma Amal da ido ta bi ta. Shi ma Mahafuz tasowa ya har zai wuce sai kuma ya dawo. "Ki yi haƙuri, kar ki damu kin ji." Bata iya ba shi amsa ba har ya wuce sannan a sanye ita ma ta juya za ta koma. "Anti," ta ji an yi magana. A hankali ta juyo ta kalli Hafsa. Ita kuma ta ƙaraso gabanta, "Anti, mu je ɗakin ki, sirri ne, akwai abin da zan faɗa miki." Kai kawai ta gyaɗa suka wuce. "Ba zai yiwu ba wallahi, sai dai a canza mata gida." "Kamar ya a canza mata gida? Saboda ni gaskiya hankali na bai kwanta da ita ba ko kaɗan wallahi." "Kamar ya kenan?" "Mahafuz, gaskiya ni ba zan iya zama da yarinyar nan ba, zargi da kuma kishi ba zai bar ni ba. Don ji nake kamar na shaƙe ta wallahi." Da mamaki yake kallon ta kafin ya ce, "Jidda, are you serious?" "Yes, akan ka ba abin da ba zan iya ba wallahi. Amma ba ke ce kika ɗauko yarinyar nan ba?" "Ni ce, amma ni dama ba sanin ta ne ba. Murja wadda ta taɓa yi mana aiki ita ce ta kawo min yarinyar nan. Wallahi in har ta ci gaba da zama a gidan nan anything can happen." Shiru yayi yana kallon ta kafin ya ce, "To yanzu me kike tunanin za a yi?" "A nemo mata wani gidan a kama mata ta zauna. Idan cikinta ya kai wata 9 sai ta dawo nan tunda already mun san EDD ɗinta. ‘Yan aiki fa, ni kaga kawai ka bar Maryam a nan, ita kuma ka kai mata Hafsa. Duk abin da take so zan mata, amma ba na son ma ta riƙa ganin ka gaskiya. Idan ta kama ma kawai a sama mata Turawa su mata aiki. Amma kin ce ba ta jin Turanci, ta ya za ta iya handling abubuwa? Gara dai Hausawa ‘yan uwanta, to a ba ta Hafsa kawai. Ok, zan nemo gida. Amma dai ki haɗa su gaba ɗaya tunda zargi kike yi. Amma dai na yarda da Maryam. Hafsa ɗin nan ita ma munafuka ce. Ok, shikenan, don Allah honey kar ya wuce weekend ɗin nan. Baki da damuwa, na gode, ina son ka, ni ma ina son ki. Ni kaina na yi mamaki anti, ashe duk abin nan da ke faruwa tana faɗa mata komai. Na yarda da Maryam, ban taɓa tunanin haka take ba. Ajiyar zuciya Amal ta sauke sannan ta ce, "Hafsa, ni da zuciya ɗaya nake zaune da ku. Kuma na yi muku ƙarya ne saboda gudun abin da zai je ya dawo. Amma ba komai, ki yi shiru da maganar kawai, don kar ya ja miki matsala." "Shikenan anti, amma yanzu dai ki san takunki, don ni ma na gyara nawa." "Shikenan, na gode sosai Hafsa." Hafsa na fita Amal ta zauna kan gado tare da dafa haɓa. Tun yanzu na fara da na sanin abin da na aikata. Me yasa na ɗaukar wa kaina wannan kasadar? Ko don Allah yana gani na yi haka ne saboda mama. Amma wallahi ban san wannan mugun gidan za a kawo ni da ban amince ba. Hannu ta saka ta goge hawayen idanuwanta tare da faɗin, "Mahir, kana ganin halin da nake ciki fa, ina son ka Mahir, kuma ina son mama, amma a cikin ido ake tsawuriya. Dole na aje batun soyayya na haƙura duk da lafiyar mahaifiyata, domin ba ni da masoyi sama da ita." Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ce, "Beauty na, Allah ya ba ku lafiya kai da mamana."
Kallon Kamal ya yi sannan ya ce, "Ina so don Allah ka je gurin Rahina ka jiyo min lafiyarsu. Mama na asibiti kuma ya ci a ce sun bar ƙasar nan a satin nan." Ok, zan je insha Allah. Amma kuma ta yaya za su tafi bayan ga kes ɗin da ake yi da babansu? Ni tsoro na ɗaya kar ya gano gidan nan ya zo. Ba zai taɓa ganowa ba, kai ka yarda ma a ce ya sani. To ni dai ina fatan kar ya je asibiti na dawo ban gan shi ba, don haushi yake bani. Ka ba wa Rahina haƙuri don na san tana ta nema na bata samu ba. Gaskiya dai kusan sati 2 babu kai ba labarin ka. Kamal, don Allah ka yi haƙuri. A kan me? Kamal ɗin ya faɗa cike da mamaki. A kan Amal, saboda na haɗa ka da ita kuma gashi na kasa sukuni saboda soyayyarta. Za ka gane shayi ruwa ne, na fi ka hauka. Sai na rama don baka ci banza ba wallahi. Kamal ya furta a zuci. A fili kuwa cewa ya, kar ka damu Mahir, ai ni mai iya sadaukar maka da soyayya ne. Murmushi ya sannan ya ce, na gode sosai Kamal. You are welcome. Ja'afar, Ja'afar, ya ji ana ɗan bugun bayansa. A hankali ya buɗe ido ya kai dubansa gare ta. Miƙewa ya a tsorace. Ilham, ya furta a tsorace. Ja'afar, bacci ba naka ba ne. Ina kika shiga muna ta neman ki? Ja'afar, yanzu na dawo gare ka, amma dai ka taso na nuna maka wani abu. Tashi yayi ya fita yana bin ta a baya. Fita suka yi har farfajiyar gidan sannan suka nufi bayan gidan. Shi dai bai ce komi ba, yana bin ta dai a baya. Wani ɗaki ne ya gani ya tsaya ya ce, wannan fa? Ja'afar, wannan ɗaki ne kuma Afnan tana ciki. Mene ya kai Afnan ɗakin? So suke su halaka min ita, ka mu shiga ka gani. A kiɗime ya burɗe ƙofar ya shiga. Dakata, kada ka ƙaraso nan. Ya ji wata murya ta yi maganar wadda shi kanshi ya kasa gane yadda muryar take. Domin muryar jin ta yi a kan shi kamar saukar aradu. Da sauri ya nufi inda Afnan take yana shirin ɗaukar ta ya ji an fusgo shi. Tare da maka shi da bango. Kan shi ya bugu sosai. Don haka ya ƙwalla ƙara a gigice. Farkawa ya daga baccin gaban shi na dukan uku-uku. Jikinsa gaba ɗaya ya jiƙe da zufa duk da sanyin AC da ke ɗakin. Kan shi da ya masa nauyi ya saka hannu sai ya ji zafi, ya kuma ji lema. Yana taɓawa ya kalla ya ga jini. Zaro idanuwansa ya yi game da juyawa ya kalli gefen da Afnan take. Sai da ya duba sosai ya ganta lafiya lau sannan ya miƙe yana jin zafin inda aka doke shi. First aid ya ɗauko ya zauna kan sofa sannan ya buɗe ya fara yin dressing yana jin zafi. A haka ya gama ya miƙe yana jan ƙafa har ya zauna gefen gadon. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu abin da ya same ni a mafarki shine na gani a gaske. To mene ke shirin faruwa da ni? Dafa kai yayi dan ya rasa ma abin da zai yi. Bai yi barci ba saboda kanshi da ke azababban ciwo. Ina ta kiran layinsa baya shiga, ashe baya da lafiya. Wallahi kuwa har kwanciya yayi a asibiti, shi yasa ma kika ji shi shiru. Allah ya bashi lafiya ya sa kafara ne. Ka gani nake jinyar mama da na zo duba shi. Kada ki damu, ai jikin nasa da sauƙi. Ya ce in zo ne game da tafiyar ku. Har yanzu baba ya ƙi amincewa. Amal, ki rabu da baba, ki damu da mama. Idan har sai baba ya amince to ba za a yi tafiyar ba. Shi mahaifina ne kuma zai iya yi min baki idan na tafi ba da izininsa ba. Haka ne, to yanzu ya za a yi? Biza ɗinku tana nan a ajiye, zan ƙara tuntuɓar shi, yadda muka yi da shi sai in sanar wa Yaya Mahir ɗin. Ai ya kunna wayar yanzu ko? Ya kunna, insha Allah daga yau zuwa gobe dai zan kira shi in sanar masa. Kuma an jima zan zo na duba shi da izinin Allah. To shi kenan, Allah ya bata lafiya. Amin ya rabbi. Baba zara ido yayi yana gyara babbar rigarsa da ta zame masa kamar gado. Ko yana gida tana jikinsa, ta gama shan duniya har ta gaji. Mashkur ya zuge jakar wadda take maƙil da dalolin Amurka. Baba, samari tun da nake ban taɓa ganin irin wannan kuɗin ba. Allah ya sa ba kai aka yanka ba, ko kuma aikin kisan kai za ka ba ni. Ko kaɗan ba haka ba ne. Wannan da kake gani dalolin Amurka ne. Kuma idan aka canza su a kuɗin Najeriya za su yi kimanin naira miliyan 3. Baba, wannan haƙƙin 'yarka ne Amal. Amal, dama ta gudu kenan fashi da yankan kai ta fara ban sani ba.
To mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi inda muka tsaya.